Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar gizo kashi na 3. Duk da bugun da ƙirji na ke yi da tashin hankalin da na shiga, na yadda na ga jikin Hamud na rawa, wani irin kallo na kwashe shi da shi, na wuce kuɗin da yake miƙo min ina. Kuma me zaka ce ka ce Hamud, ni Bintu ba zan aure ka ba. Idan ma dun kuɗi na gujewa auren ka ban yi laifi ba. Shekara 5 Hamud ka kasa gina gidan da zaka ajiye ni. Hamud, shekara 2 da gama makarantar da ne, ka kasa haɗa lefan da zaka aure ni. Kai ma kanka ka san baka yi kanka adalci ba idan haka dage akan na aure ka a cikin wannan halin da kake ciki. Laifi ka kasa haɗawa, balle ka karasa gina gidan da zaka ajiye ni. Zan ƙare rayuwata kenan ina dakon jiran ka samu kuɗi kafin mu aure kenan? Abun da dai na faɗa ma, wallahi ba zan iya auren ka ba. Ni na samu wanda ya shirya aure na a yanzu. Dan ba damar da ban baka ba. Tunda haka kasa gina gidan da zaka ajiye ni balle haka haɗa lefe, a gaskiya ba zan iya ba. Allah ya baka wacce tafi ni, ni dai dan Allah ka daina santirin zuwa ƙofar gidanmu, kana bawa kanka wahala. Nace cikin dakiya da mamakin yadda na ringa zaro maganar da nake nauyin furta su ga Hamud, da na kamar shokin aka saka masa saboda rawar da na ga jikin sa na yi. Kewaye shi ne dan na wuce shi, inda na ji ya fusgo da ƙarfi a hannun lesin jikina sai ya yage. Inda na saki ihun salati don fusga min ba na wasa ba. Inda ya zuba min manyan idanunsa da suka rini yana, Bintu, wallahi ba zan taɓa yafe miki wannan yaudarar da kika min ba. Bintu, idan hanni ɗan halak ne na haƙura da ki. Kuma insha Allah kuɗin nan da kika guje ni dan su, alfarma annabi da alƙur'ani zan yi su insha Allah. Fiske hannuna ne tare da jan dogon tsaki na nufi gidanmu. Ina jin wani irin tsoron Hamud ɗin na rufe ni. Don wallahi na ɗauka rufe ni zai da duka. Kafin na isa ma ƙofar gida Amadu ta tare ni tana, Bintu, bai kyauta ba. Wallahi baki wa kanki adalci ba. Yanzu Bintu Hamud kika yi wannan rashin mutuncin? Yanzu akan abin duniya zaki juya masa baya? Bintu, anya a hayyacin ki kike? Hamud ne fa. Ubana ne shi Amadu? Wani ana soyayya dole ne? Ke wanda aka sami kirana da shi talaka ne irin Hamud? Wai me yasa kike da son zuciya ne? Kin fi so na cigaba da kasancewa a ƙasan ki, kuma zaki iya sauran ki na miki? Kullum sai dai ke ki yi min hanyar da zan samu ne wa kaina, ko kuma ki rage min ko? Da Abdul ɗin da Hamud yake, a ce haka yake shi ma. Ai ba za ki taɓa yadda ki aure shi ba. Ke an sa lokaci ma an kawo laifi, lokacin kawai ake jira. Bayan ba wanda daɗewa kika da haɗuwa da shi ba. Ni fa shekara 5 ya kasa gina inda zai ajiye ni ballantana ya min laifi. Kaf ƙawayenmu da 'yan set ɗinmu, ki faɗa min wacce saurayinta bai fi Hamud rufin asiri ba. Haka kawai akan soyayya zan kasara rayuwata? Kin bani mamaki Bintu, wallahi baki wa kanki adalci ba. Hamud ɗin nan fa jajirtacce ne wajen neman na kansa. In ban da rashin godiya Allah da abin da yake so ba yana ƙoƙarin yi miki ba, ko da ba shi da kuɗi? Kin ga tafiya ta Amatu, dan na ga son zuciya ne da ke. Daga haka na shige cikin gida na bar ta tsaye har lokacin ƙirji na azabar buhu yake. Dan abun na nan a tsaye inda na bar shi. Ko da na shiga cikin gida tura ƙofar mu ne na dafe ƙirji na ina salati ƙasa ƙasa. Wallahi ban sanya aka ni iya furtawa Hamud wannan kalaman ba. Ban san me ya hau kaina ba. Anya idan na auren na dawo Hamud zai karɓe ni kuwa? Anya ban ɗauki wuƙa na daɓa wa kaina ba? Sai da dan samu nutsuwa na leƙa ta ramin ƙofar inda na hango Amatu a tsaye a gaban Hamud da na ga yana ta magana yana nuna ƙirjinsa da gidanmu. Manya wani a jikin ƙofar dan na jiyo me yake cewa. Duk irin wahalhalun da ya min na je yana lissafawa Amatu da ke ta bashi haƙuri. Inda na je na wai a kaina har da ko sai da yayi duk ban sani ba. Sakai da san masa shine na guje shi akan kuɗi. Ahmad ko ta dage akan yayi haƙuri za ta ƙara min magana. Inda na je na shi ɗan halak ne ko ni ce autan mata ya haƙura da ni. Tun na ji hankali na ya bala'in tashi kamar na fita waje na ce masa wallahi ina ƙaunarsa. Auren da nake so ne kuɗi nake so na samu wanda za mu rayuwa da shi. Hawaye kawai ke zubo min ina sharewa saboda haƙurar da na ji Hamud na cewa yayi da ni. Ina kallon sanda ya tafi ba Amatu a tsaye, inda ita ma Amatu na ga ta yi tafiyarta. Murya kani na musu bawo na ji a bayana yana, la mama, ai kama anti Bintun ta dawo. Anti Bintu, ina kika je? Har gidan su Atika muka je neman ki aka ce baki je ba. Kuma anti Amatu da ya Hamud ma sun zo. Ban ce musu bawo komai ba, na nufi cikin gida hankali na a bala'in tashi. Yanzu ko tsoron ma faɗin da mama za ta mun ma ban ji ba, saboda tashin hankalin haƙurar da na ji Hamud ya ce yayi da ni. Da kyar ne sallama saboda kukan da ke son ƙwace min. Inda mama da ta yi bala'in haɗe rai, ta amsa tare da jifana da wani mugun kallo. Daga ina yake Bintu? Mama, gidan su Habiba na je. Gidan su Habiba kika ce min zaki je ko gidan su Amatu? Tun safe ki fita ki bar gida sai yanzu zaki dawo min cikin gidan nan? Bintu, da wannan kayan kika fita? Ki yi haƙuri mama, wallahi da zan je gidan su Amatu sai Habiba ta kira ni akan na raka ta suna.
Shine nije gidansu ta bani wannan kayan na saka. Wallahi ban san zan kai dare haka ba, ki yi haƙuri. Ya ce kukan da nake dannewa ya ƙwace min. Ban san mai haka na yanko wannan ƙaryan ba. Habiba ya ajin mu ce a Islamiyya, mama ta santa. Shi ya saka kawai ne ƙaryan da ita. Tunda har Amadu ta zo gidanmu na san mama za ta san ba wajen ta na je ba. Mama faɗa tarbiyyar da shi kamar za ta rage ni, inda ta ce ta karanci na fara canzawa. Kwana biyun nan ma da nake fita ba gane min take ba. Bar baba ya dawo za ta masa magana a ɗaura min auren kawai da Hamud, ya min lefan daga baya. Ba a gidanta zan zo ina wannan yawace yawacen da ƙarya ba. Ita ta san ma ƙarya nake yi. Ni dai ban ce komai ba, har ta gaji da faɗan na ƙara ba ta haƙuri, ta shige ɗakin na zube a ƙasan katifar da nake kwana a kai. Kuka kawai nake so ne ko zan ji sanyi a raina. Wallahi ina matuƙar ƙaunar Hamud. Ba na so ya haƙura da ni. Na duba na hanga, na ga auren kuɗin nan kawai zan yi na samu yadda nake so. Yanda wallahi a ganin da nake wa Hamud da wannan gyaran ba zai iya aure na ba. Fuska Alhaji Yaya da na tuna ya saka na rintse idona da ƙarfi. Ina hango lafceciyar fuskar sauƙi kiran da ta sha tsaga. Na duba na hanga ban ga wani abu mai kyau a jikin Alhaji Yahaya ba. Har ga Allah banda ina son ne auren da zan huta, ƴan uwana su huta, Hamud ma ya warke. Wallahi ko a kafa aka ɗaure min Alhaji Yahaya sai na kunce. Wannan ya ce zai taɓa na ai sai na suma. Vibrating ɗin da waya take yi a cikin jaka ya katse min tunanin da nake yi, inda na ciro sabuwar wayar da Alhaji Yahaya ya siya min dan da sima a ciki. Rawan ma na kashe ta gaba ɗaya. Alhaji Yahaya ke kira na, inda na ja dogon tsaki saboda ɓacin ran da na ji ya sake rufe ni. Na so Hamud ke kira na ya rarrashe ni yanda ya saba. Ban iya ɗauka kiran ba sai da ya katse. Ya ƙara kira na dole na ɗauka ina zabga wayar harara. Wani takaici na ji ya rufe ni da na je na min kalaman soyayya, har da wani kamar ya dawo ya ƙara gani na. Dan Allah fa ne wa babana magana, wallahi da wuri yake son auren. To kawai na ce masa. Ganin bashi da niyyar kashe wayar ya sa na ce masa bari ne sallah zan kira shi. Da haka na samu ya kashe wayar. Na miƙe na ɗauro alwala na zo ni sallar magariba da isha. Zuciyata cike da tunani da saƙi-saƙi. Ji nake kamar kawai na ɗauki 200 nan da Alhaji Haya ya bani, na kai wa Hamud na masa bayanin komai. Na san 200 zai rage masa abubuwa da yawa. Sai dai da na tuna irin wahalar da Hindi ke sha, abinci ma wani zubin gidan mu ake ɗiba a kai mata. Sai na ji san ba zan iya auren Hamud a haka ba. Ita ma yayata Hindi ai soyayya ta bi, gashi tana shan wahalar. Shekara 7 tana fama jiya yau ba ci gaba. Tunanin na ture tunanin auren Hamud a gefe, zan daure na aure Alhaji Haya, inda Titi ke kwaɗaita min ko shekara kila ba zan rufa ba, zan samu mahaukatan kuɗi. Na gille auren na fito na aure Hamud da na san ɓacin rai ya sa shi cewa ko ni autar mata ce ya haƙura da ni. Na san ƙaunar da yake min ba zan iya cire suna a zuciyarsa ba. A daina sai na tsinci kaina da dakon jiran message ɗin Hamud har zuwa kiran wayarsa. Sai dai shiru duk bai kira balle ya min text. Ban samu bacci ba sai bayan an yi sallah asuba. Nakan gyara gidan ko ina kafin na koma bacci, sai dai baccin da ban samu ba ya saka ban iya tashi ba. Kamar a mafarki na jima muna kwala min kira tare da bubbuga kafata. A hankali na buɗe idona da ya min nauyi na soke akan mama da ke tsaye a tsakiyar ɗakin. Ki ji babanku na kiranki, ta ce tare da barin ɗakin. Ji ne gabana ya yanke ya faɗi inda na ji baccin da ke kaina ya watsake. Na tashi da sauri na gyara ɗan kwalin kaina ne waje. Ko da na fita bakin ƙofar ɗakin baba na tsugunna don yana daga cikin ɗakinsa, mama na daga gefensa ita ma. Sai da na gaishe shi ya amsa. Ya fara magana yana, ki ce wa yaron nan ya zo ina son ganin sa idan na dawo. Mamanku ta ce min kamar ya gama gidansa, laifi ne ya ɗan tsayar da shi ko? Na lura yaron nan yana so ya ga yana ɗora wa kansa wahala. Da fi ko akwati ɗaya miki ai yayi, ba sai ya ɗora wa kansa wahala ba. Tunda yaron ma yana da ƙoƙari, ni na san ba za ki sha wahala a gidansa ba. Auren da ba yi wa'annan bidiyoyin ba ya fi albarka, ki turo min shi. Baba ka yi haƙuri ba zan iya auren Hamud ba. Me kika ce? Baba da mama suka haɗa baki wajen jefa min tambayar. Inda na ja da baya saboda tsoro da ya rufe ni, da na ga yadda baba da mama suka zubo min ido. Kika ce me? Baba ya ƙara jefa min wani tambayar. Baba ba zan iya auren Hamud ba. Ka yi haƙuri. Faɗar tashin hankalin da na shiga ɓata baki ne, don baba dagewa ya akan ban isa na mai da su ƙananan mutane ba. Aurena da Hamud babu fashi. Dan zan tambaye ni da faɗin dalilin da ya saka ni ce na fasa auren Hamud, sai na rasa me zan ce musu. Dan na san ban isa na so mu faɗa musu dan kuɗi na guje shi ba. Kuka kawai na ringa yi ina ba su haƙuri akan ba zan iya auren sa ba. Inda mama ta fusata ta yi kaina kamar za ta buge ni. Ta wurin tsuwa sai na aure Hamud. Ita fita ga take take na canza kwana biyun nan. Ta faɗa wa Abba yadda nake fita kullum. Ita ta fara zargin ma wasu ke son hure min kunne. Don haka tun wuri Abba wa Hamud magana ya turo sadaki ya mallafe daga baya. Take Abba ya amince da shawararta, da haka ya fita yana zai sa a kira mishi Hamud ɗin. A satin nan ma zai ɗaura min aure kafin na fi haka fallewa. Har a ce shekara 5 ina tare da Hamud rana tsaka a ce ba zan aure shi ba. Ko da Abba ya fita haka mama ta ringa zabga min faɗa, tana za ta bani mamaki. Wai ko waje ba zan ƙara fita ba.
Ban san ya kai Musbahu ya je ɗakin mai jiyar da na ɓoye a ƙasan fulo tana vibrating ba. Sai fitowa ya daga ɗakin da gudu da wayar a hannunsa. Yana, "Anti, Anti Bintu, dama kin canza waya ne? Kin ga ana kiranki." Kasa karɓo wayar ne, inda mama ta miƙa hannu ta karɓo wayar. Mamaki na ɗan rufe ta. Dan takan karɓi ƙaramar wayata ta ji rediyo. "Bintu, ina kika samu wannan wayar?" Shiru ne na kasa bata amsa. Yanda mama take a hasalin nan, idan na yi magana na san za ta iya duka na. Juyowa kawai take tana girgiza kai, inda ta nufi ɗakinta da shi tana, "Na gane dalilin da ya saka yanzu nake so na guje wa auren Hamudu. Wato wani ɗan iskan na samu yake hure min kunne, har ya kawo min wannan babbar wayar." Wani rana a ɗaki ne ya shi cikin kuka da damuwa. Da shi na jin waya tana vibrating balle na duba mai kirana. A taƙaice a ranar Hamud ya zo gidanmu. Dan baba musamman ya aika su Musbahu akan su kira shi ya zo. Jikin wando na tsaya ina leƙen Hamud, da wani irin zabgewa kamar wanda ya kwashe shekaru yana jinya. Duk sai na ji hankali na ya tashi daga nan da na masa. Cikin biyayya ya gaida baba kamar yadda ya saba. Ya ƙi hawa kan tabarmar da aka shimfiɗa ya ci gaba da tsugunnawa. Baba ya riga da ya san ko me zai yi, ba zai yadda ya hau tabarmar ya zauna ba. Halin Hamud nan na cikin abin da ya saka ya sai ya zuciyar baba. Jikina rawa kawai yake yi, ina jiran da ji matakin da baba zai ɗauka a kaina. Ina ƙaunar Hamud, amma bana son a aura min shi ban samu cikar burina ba. Baba magana ya hauyi masa akan ya tura a kira shi ne don ya faɗa masa a matsayinsa na mahaifina ya turo da sadaki kawai a ɗaura auren. Idan na tare Allah ya hore masa sai ya min leba. Hamud da kansa ke ƙasa sai a lokacin da ya ɗago yana kallon baba. Hamud da yanda ya tunanin zai iya hakura da Bintu kamar yadda ya ga ta dage, kasawa yayi. Dan ji kamar ma ƙara masa wutar ƙaunar ta ake a zuciyarsa. Magana abokinsa Muktar kawai yake dawo masa. "Hamud, ina tausaya maka ranar da yarinyar nan za ta guje ka. Kai yanzu akan mace kake neman kuɗi aka maka yi sata? Muktar, za ka bani aron kuɗin nan ko ba za ka bani ba? Ni fa wallahi ba abin da ba zan iya yi wa Bintu ba. Wai kai dan an yaudare ka kake ganin kamar kowace mace ma haka take?" A lokacin murmushi Muktar yayi, ya sa hannu aljihunsa ya ciro kuɗin da ke jikinsa, inda ya ƙirga 3,000 da ya nemi ya bashi rance, dan a lokacin sabon hijabin Islamiyya yake so ya siya mata. Nata ya ɗan kuɗi, ya kuma Bintun na Amata take ta ara tana sakawa, dan biyu ne da ita. Ya gane haka ne a ranar da ya je hira, Amata ta turo kanwata akan ta bata hijabin. Muktar amininsa ne da kullum yake gargaɗinsa da irin wahalar da yake yi wa Bintu. Inda so ya rufe masa ido a lokacin ko kaɗan bai taɓa kawo kansa Bintu za ta yaudare shi ba. Duk da tana gama secondary ya ɗan fara jin fargaba kaɗan kaɗan, da ya kamata ɗan ƙara wayewa, idan ta ya buɗe. Kinta kamar ƙara fitowa yake yi. A lokacin ya zage da neman kuɗi da zai ƙarasa gidansa don ya aure ta. Jiya kwana yana kuka, duk maganar da ta masa da yake jin azabar raɗaɗinsu, har a lokacin na dawo masa. Ko a mafarki bai taɓa kawo Bintu za ta iya faɗa masa irin maganganun da ta masa ba. Iri-iri ta nuna masa shi talaka ne da ba zai iya auren ta ba. A zaune ya kwana, inda sai da ya kira Muktar abokinsa da a lokacin ya koma Lagos neman kuɗi. Ko da ya ɗauka kuka ya rushe da shi yana ba shi labarin butulcin da Bintu ta masa. Inda Muktar da fara sai da ya dariya mai isassa, kafin daga baya ya hau bashi baki. Akan mata fa haka suke da bala'in san kuɗi. Dama ya san inda Bintu ta samu wanda ya fi shi, wallahi sai ta guje shi. Kawai ya zuba masa ido ne, amma duk da abin ya kasance haka ya haƙuri ya ba zama neman kuɗi. Iya abin da kawai zai iya kenan ya huce takaicin butulcin da Bintu ta masa. Ya faɗa masa yadda yake so ya kuɗi tsohuwar budurwarsa ta ji labari. Duk da kalamar rashin da ya masa, haka ya kwana zar da zazzaɓin abin da Bintu ta masa. Har da dama zuwansa gidansu ya yi. Dan kasa daurewa ya tafi gidansa Amata ya faɗa mata halin da yake ciki. Ya ƙara mata da magiyar ta taya shi shawo kan Bintu. Ashe da ya ga Bintu a cikin jibgegiyar mota ne da kuɗi har 200,000. Da yake ta tunanin har a ce Bintu ta kama 200,000? Ta ya za ta so aurensa? Bai taɓa sanin tana da son kuɗi ba, ashe ita ma haka take? Dole ta faɗa masa duk maganar da ta zo bakinta. A ranar bai iya fita gareji ba, dan zazzaɓi yake sosai. So yake ya tsani mabintin, amma ya ji ya kasa. Da yamma ranar Bintu sun zo neman sa, duk da tazarar da ke tsakaninsu duk sun san gidansu. Inda da ne ji zai kamar Bintun ya gani idan ya gansu, dan duk suna kama da ita. Yayi mamakin neman da suka ce mahaifinsu na masa. Da kamar ba zai je ba, dan da ya rantse ko layinsa ba zai ƙara zuwa ba. Dan ya haƙura da Bintun, zai nuna mata shi ɗan halak ne. Amma mahaifin Bintu mutumin kirki ne, ba laifi iyayenta mutanen kirki ne. Inda suke masa faɗa idan yana wa Bintu wani hidimar, ya ƙara sawa ya saki jikinsa da babu abin da zai sa Bintu ta guje masa. Sai da aka yi duk da sallar magariba ya nufi gidansu, kamar yadda ya saba a lokacin da yake tare da Bintun idan zai gaishe su. Haka ya shiga gidan wannan karan zuciyarsa a nauyi, dan sai da ya ɗauko hanyar gidan ya fara tunanin dalilin da ya sa mahaifin Bintu ke neman sa. Ila kan magana auren nasu ne, wanda ya san sai dai su yi wa Bintu dole, amma yadda ta masa magana jiya ba za ta taɓa aurensa ba. Shi ma ba zai aure ta ba ko da ta yadda. Balle ma ya san ba za ta taɓa yadda ta aure shi ba. Daga irin motar da ta fito jiya da kuɗin da ya gani a hannunta.
Maganar da mahaifin Binta ya masa ya sa ya dago kansa, ya fara magana yana, "Baba, na gode da soyayyar da ka nuna min. Na gode da yadda ka ɗauke ni kake so ka sauƙaƙa min komai ya zo min cikin sauƙi. Sai dai baba, a halin da ake ciki yanzu, Bintu ba ta ra'ayin aure na. Bintu ta samu wanda ya fi ni. Ni kuma ba zan iya mata dole akan sai ta aure ni ba. Don haka baba, ka yi haƙuri, ka aura mata wanda take so ɗin." Ban gane Bintu ta samu wani ba. Washin ita ce ta ce maka ta fasa aurenka? Ko dai kai ne ka daina ra'ayinta? Malam Salisu ya ce cikin ɓacin ran da ya ji yana rufe shi. Mahaifiyar Binta da ta kasa haƙuri ta fito daga ɗakinta. Ta tsaya a bakin ƙofa tana jiran ta ji mai Hamud ɗin zai ce. Inda Hamud ya furzar da iskar da ke bakinsa yana, "Kai haƙuri baba. Kamar yadda na zo na same ku akan ina ƙaunarta, ina son na aure ta. Ban taɓa canza ra'ayina akan ta ba. Amma ita Bintun da kanta ta ce min na yi haƙuri, ba za ta aure ni ba. Ni kuma baba ba zan taɓa mata dole ba. Ni ma na haƙura da auren nata." Hamud, shin ba ni ka zo ka samu ka ce kana son ta ba? Na baka auren ta ba? Haka ne baba. Shin manyan ka ba zo nema maka auren ta na ce na baka ba? Haka ne baba. To yanzu ina so na ƙara faɗa maka. Bintu ba ta da miji sama da kai. Ka je ka kawo min sadakin ta, ni zan ɗaura maka aure da ita. Ka yi haƙuri baba. Ba zan iya auren Bintu ba don ba ta so na. Ko na aure ta auren ba zai yi min daɗi ba. Ka yi haƙuri ka bata wanda take so. Na gode da ƙauna da soyayya da ka nuna min. Duk da ban aure Bintu ba, wallahi kana nan a matsayin uba a gare ni. Duk lokacin da na samu dama zan ringa zuwa ina gaishe ka. Na gode ƙwarai baba. Yanzu Bintun ce ta ce ba za ta aure ka ba? Mahaifiyar Bintu ta ce zuciya tana ƙuna. Hamud ya ɗan ƙirƙiro murmushi yana, "Ki yi haƙuri mama, haka Allah ya ƙadarta." Malam Salisu kasa magana yayi, har Hamud ya sa takalminsa ya fice daga gida. Tuni na ji ciki na ya murɗa min saboda tashin hankalin da na shiga. Na je bakin ƙofa ya kai sau uku ina dawowa. Haƙurin da Hamud ya ce ya yi da ni ya yi matuƙar tayar min da hankali. Ban kawo zai iya haƙura da ni cikin sauƙi haka ba bayan irin ƙaunar da ya nuna min. Banko labulen da mama ta yi saka na zubi a ƙasa, inda mama ta hau surfa min zagi. Baba ko tunda nake ban taɓa ganin ɓacin ransa kamar irin ranar ba. Kamar zai min baki, ya ce duk wahalar da Hamud ya sha a kaina ban gani ba, na ce na haƙura da aurensa. To uban mama na samu zan aura. Ganin mama na son kawo min duka ya saka na ce masa, wani yaya ne. Inda baba ya ce, to na ce ya zo ya same shi, aure da ni kawai zai yi ya huta. A ranar ban yi bacci ba, ina jin mama da baba suna ta magana Hamud da nadamar da zan yi na rasa mai suna. Baba ko cewa yake da yau yana da wata ƴa macen da ya ba wa Hamud aurenta. Washe gari mama ta ba musu ba waya ta ya kawo min, gaisuwa kawai ke haɗa ni da ita. Na rasa me yake min daɗi. Kwana biyu a tsakani Alhaji Yahaya ya zo ya samu baba akan magana aure na. Sai ne tafi baba ya kira ni ya ce, a yanzu wannan da haifa zai haife ni shi ne ke so na aura? Yanzu dama saboda kuɗi na guji Hamud kenan? Shi zan zuba da mutunci a tunanin shi ne ma ya bawa Alhaji Yahaya aure na saboda kuɗi? Baba a ranar aka yi dinga faɗa yana ba ruwansa da abin da ya biyo baya ne kuka da kaina. A washe gari Alhaji Yahaya ya aiko da kurkura cike da kayan abinci. Tura min zani, ni dai kayan da ya aiko ma ba zan iya lissafawa ba. Mamako da ido kawai ta ringa bin kayan tana Allah ya kyauta. Titi kawai ke kwanta min da hankali akan kanna wani damu. Daga baya da za su sako. Na daure a gaba za su yi alfahari da ni. Antin da ku tafi kowa murna da auren Alhaji Yahaya da zan yi, don kuɗaɗen da yake bani ita nake bawa ajiya. Gefe guda kuma kamar ƙara min ƙauna Hamud ake yi, da nake jin kamar na kira shi a waya, hakan nake ji. Ranar Ladi Alhaji Yahaya ya kawo kuɗin aure na da sadaki na, da yawan kuɗin sai da ya girgiza ni. Baba ku ya maida mashi kuɗin akan ba sayar da ni zai yi ba. 200,000 kawai baba ya cire a kuɗin ya mai musu da sauran. Inda aka sa wata ɗaya mai zuwa, ya ce baba ba sai ya siya min komai ba. Baba ya ce masa sai ya min haƙƙinsa ne. Baba san ba murna yake da auren nan ba. Mama ko a yanzu ba ta wani hantara ta. Ta dai sako ba kamar da ta ɗauki shi da farko ba. Faɗin murnar da su Musbahu suke ɓata baki ne don Alhaji Yahaya hakke kuna ya siya musu sababbi. Kai har da kaya, tun ƙannena suka zama 'yan gayu. Alhaji Yahaya sai gashi dangin babana da mamana duk ya bi su da kuɗi. Ai da dangi suka hau santiri a gidanmu. A yanzu mun zama abin so da ƙauna a cikin dangi. Kowa so yake raɓe mu kullum gidanmu a cike. A yau ina ɗaki a kwance, hoton Alhaji Yahaya da zai zama miji a gare ni da ke kan DP ɗinsa na WhatsApp kawai nake kallo. Alhaji Yahaya ya kasa shiga zuciyata. Idan na hararo idan an yi auren zai iya taɓa ni, sai na ji zuciyata na tashi. Hawaye kawai ke zubo min da na tuna fuska Hamud da ke tsara mana irin soyayyar da za mu yi idan mun yi aure. Har kuma arena sai na dinga hasaso yadda zan riƙa wasa da sajen fuskarsa. Wai sai gashi Alhaji Yahaya da ke kyalli saboda baki da muni shi zan aura. Muryar baba da na ji a tsakar gida na magana da mama ya saka na ji ƙirjina ya buga da ƙarfi. Saratu, wallahi yau na ƙara bincike akan wannan Alhaji Yahayan. Allah mata 10 ya aura suka rabu, Uwar gidansa kawai ke zaune da shi. Ta yaya za a ce ya yi aure har guda 10, duk kuɗinsa kuma matansa ke rabuwa da shi? Aure 10 ma nan, na ji mama ta ce cikin kwana da salati. Ni ko zanta kaina ne da jin wani daɗi a raina. Tun na haɗu da Alhaji Yahaya na yanke aurensa, nake fama da wani abu da ke dunkule a maƙoshina. Ji ne abin na narkewa, wani sanyi na mamaye min zuciya. Idan har duk macen da ya aura sakin ta yake yi, komai zai zo min cikin sauƙi. Tunda ni dama akwai manufar da ya saka na aure shi. Ban aure shi da mai rayuwa da shi na har abada ba. Idan na ce ban yi farin ciki da jin wannan magana ba, na yi ƙarya. Dan ba zan sha wahala wajen tunanin ya za mu rabu ba. Allah ya sa ina yin watanni ma ya sake ni. Muryar baba na cigaba da ji yana, wannan Alhaji Yahayan san ba mutumin kirki ba ne ba. San abin duniya ya rufe wa yarinyar nan ido, ta kori mai ƙaunarta, mai hankali da tarbiyya. To ni dai ki bata shawara dai ta haƙura da auren wannan alhajin. Ban ga wani alheri a aurensa da take so ta yi ba. Malam, an riga an sa rana ana ta shiri. Anya inda kai bincike ba sharri suke masa ba? Saratu kenan. Haka kawai sai ai masa sharri? Ni dai na faɗa miki wallahi duk abin da ya biyo baya, kar ta kuka da ni. Kuma wallahi Allah a matsayina na mahaifinta na yi iya ƙoƙari na dan na ga na aura mata nagari. Amma tunda haka kwaɗayin abin duniya ya sa tana so ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Allah ya ba da sa'a. Ki ma na ga kamar kina goyon bayan auren nan a yanzu. To malam, za mu yi mata auren dole ne? Tunda ta dage shi take so, ai sai mu bi ta da addu'a, mu kyautata musu zato. Insha Allah mutuwa ce za ta raba auren. Ka ringa mata addu'a alheri. Kar ka manta matan mutum kabarinsa, da Mahmud ba shine mijin nata ba. To, shikenan. Allah ya ba da sa'a. Naji baba ya ce tare da ficewa daga gida. Inda mama ta shigo ɗaki na ta hau faɗa min yadda suka yi da baba. Duk ta ɗauka ban ji ba. Jiki a sanye ta yi min magana tana, bakin ce min ya ce matansa biyu ba ne ya rabu da ɗaya? Haka ya ce min mama. Ila ƙaryar mutane ne fa, ta ya kama Alhaji Yahaya zai min ƙarya? Na ce ina ƙoƙarin kwantarwa da mama hankali, dan na ga hankalinta duk ya tashi. Ita bata san ma murna nake da labarin nan da na ji ba. Ai ko tambaya Alhaji Yahaya ba zan yi ba. Ni dai na aure shi kawai na tara kuɗi shine burina. Shirye-shirye kawai ake yi, inda ni kuma kuɗin da ke shiga akawun ɗina da hidimar da Alhaji Yahaya yake yi da dangina da duk wanda ya raɓe ni ke sanyaya min zuciya. Idan akwai abin da yanzu yake ɗaga min hankali, bai wuce inda zan iya yarda Alhaji Yahaya ya taɓa ni. Da na ga idan ya zo yana bina da ido kamar ya cinye ni, har wani lashe baki yake. Ko kaɗan ban taɓa shan duk wani magungunan da ake bani na sha na gyara ba. A yanzu ba wacce take kusa da ni muke sharing komai da ita sama da Titi. Dan har lokacin Amatu bata ƙara zuwa gidan mu ba, ni ma ban je gidansa ba. Duk da tana raina ina so in ganta. Ko dan na ji ko za ta min magana Hamud? Dan gani nake kila zai je mata da wata magana da ta shafe ni. Tunda muka fara soyayya da Hamud, ko faɗa muka yi wajen ta yake zuwa. Iya Titi ce kawai ta san dalilin da ya saka nake so na aure Alhaji Yahaya. Banda ta hana ni faɗa wa kowa da ba abin da zai hana ni faɗa wa Amatu. Duk da Titi tana ƙoƙarin yi min duk wani abu da ƙawa ya kamata ta yi wa ƙawarta. Hankali na yana wajen Amatu, don ita ƙawata ce tun muna secondary school. Ko da na faɗa wa Titi abin da ya haɗa ni da ita, ce min ta tattara Amatu na watsar. Ba ta son ci gaba na ne shi ya saka take manna min Hamud. Sai dai na san Amatu ba ci gaba na ne ba ta so ba. Kawai tana ganin ban yi wa Hamud adalci ba ne. Bayan ba ta san duk abin da nake yi saboda shi nake yi ba. Bayan da ni yin hidimar komai, amma Titi ta dage sai na yi, wai rashin yin hidimar zai saka a zargi ba don Allah na aure Alhaji Yahaya ba. Ba da raina na so ba, muka fito da anko mai tsadar gaske, inda Alhaji Yahaya ya tura min kuɗi mai yawa akan na raba wa ƙawaye na kyauta, ba sai sun siya da kuɗinsu ba. Ni sai na fara ma tsoron yadda Alhaji Yahaya yake fitar da kuɗi kamar bai san zafin su ba. Tun a wajen siyan furnitures da Titi ta raka na siya, ya ce na zaɓi duk wanda raina yake so, na tsorata. Dan ba ƙananan furnitures ya siya da ko a mafarki ban kawo kaina ma taɓa mallakar su ba. Sai ni ji ina ma duke ban min gidan da kayan, ya bani kuɗi mai yawa ya ce ya haƙura da aure na, da na fi kowa jin daɗi. A wajen rabon anko har da kuɗin ɗinki ya bayar akan na sawa kowace akan ankonta. A faɗarsa fa duk wacce ta raɓe ni sai ta dangwala arziki. Ba kuma iya ƙawaye na ba, kaf dangin mama da na baba da yake da labarin su, ba wanda bai wa hidima ba. Gidanmu ma ya so ya rusa ya gyara mana, baba ya dage akan bai yadda ba, dan ya ƙi karɓar sabon gidan da ya bashi. Da hidimar nan da yake bai burge baba ba, mama ce ma na ga a yanzu tana murna sosai, cewa ake na yi goshi. Da kuwa ya tashi kawo lefe na har da makullin mota sabuwa dal da aka yi fakin a ƙofar gidanmu da aka rufe shi ruf. Hawayen da ban taɓa sanin su ba da a baya nake ganin class ɗin su ya fi nawa, sai gashi duk sun matso jikina. Sai na tsinci kaina da addu'a Allah ya mana arziki, ya mana tsari da talauci. Wato idan kana da kuɗi mutane da kansu suke kawo kansu wajenka. Lefina dai ba wanda ya iya kirgawa, sai haƙura akai aka watsi. Duk inda aka yi labarin bikina kawai ake yi. Ƙawaye na iya na secondary na zaɓi guda 20 na kai musu. Titi ta gayyato ƙawayen da masu kuɗi da tuni ta raba musu lambar wayata.
A faɗa da nima yanzu na shiga sahun manyan mata masu kuɗi. Jini ba zan taɓa iya yadda Amatu ba, a ce inda nake da ita na tashi aure ban gayyace ta ba, duk da fushin da ta yi da ni. Zan kai mata ankon da kuma ba ta katin gayyata, idan kuma bata zo ba shi kenan. Lokacin ana saura sati ɗaya bikin, da yamma na shirya na saka niƙaf na rufe fuskata. Dan sai nake jin kunyar 'yan unguwar don kowa ya san da Hamud. Na san koda ba su faɗa a gabana ba, sun san dan kuɗi na guji Hamud. Tafiyar minti 15 ta ƙarasa da ni gidansu Amatu. Tun daga zaure na gane gidan nasa a cike yake daga inda nake juya hayaniya. A hankali na shiga gidan ina zara ido. Mata ne a cike a tsakar gida, inda na ga sun zagaye akwati suna kallo. Take na gane kayan lefe suke kallo kuma na Amatu ne. Tunda ita ce ta rage kawai bata yi aure a gidansu ba, dama an sa ranar bikinta. Ganin ba lallai su iya jin sallamar da ne ba, saboda hankalinsu ya tafi kan akwatin da na irga guda uku da ke. Banda da hada da Alhaji Hayara gani zan yi Amadu ta yi masifar goshi. A haka ma dai saurayin da ya fi da rufin asiri. Wallahi da a ce Hamud ne, na san kila akwati ɗaya da kit zai mu. Da wannan tunanin na shiga ɗakin sa Amadu da ke can gefe, inda ina ɗaga labulen ɗakin da sallama, na ga Amadu a zaune, wasu ‘'yan mata da za mu iya yin sa'anni da su su uku. Sai wasu uku da su ma kamannin da suke ya saka na gane ƙila ‘yan uwanta ne. Sallama da ne suka amsa, Amatu ta ɗan saki murmushi ba kamar yadda take yi min a baya ba. Tana a'a, bin take ce yau a gidan namu, san da zuwa. Murmushi ni ma na mai mata, ina jin ba daɗi a raina. Da yadda muke neman zama wasu baƙin juna bayan aminai ne mu. A'a, wannan ce Bintun dama da na jaja na tambaya ɗazu? Wacce ke ɗiban kama da Ahmad ta jefa mata tambayar tana kallo na. Inda Ahmad ta sake sakin murmushi tana, eh, ita ce Antina Wara. Kin san tafiya ta yi, ina ga tana dawowa ta ji labarin kawo lefen, shine ta zo. Ahmad ta ce tare da tasowa daga tsakiyar ƙawayenta, ta dawo kusa da ni. Har lokacin ba ta sake min kamar yadda muka saba ba. Ta min tambayar ya su mama da baba, inda na ce mata ƙalau suke, na ƙara da ashe yau ake kawo kayan lefanta. Cikin murmushi ta ɗaga min kai tana, yau ne, ta ɗauka ai labari na ji. Ta zan ji labari Ahmad kina fushi da ni? To, Allah ya sanya alheri, ya nuna mana lokacin auren. Amin ya rabbi. Ankon bikina na kawo miki da katin gayyata. Na tura mata yar jaka da na shigo da shi, da ke ɗauke da material da Kampala da 10,000 a ciki. Ankon bikin ki Bintu? Eh, ko ba za ki zo ba? Yanzu dai kin guji Hamud kenan da gaske Bintu. Ta ce tare da jawo jakar. Ta zaro kayan ciki ta hau girgiza kai tana. Allah ya bani ikon siya, da gani mai tsada ne. Kyauta ne an kuna ba siya ake ba, har kuɗin ɗinki na sa a ciki. Da kyau, a lallai, dole ki guji Hamud, wannan mai kuɗi haka da kika samu? Hadire ne na fara ƙoƙarin miƙewa, inda da kira sunana tana, Bintu, zauna za mu yi magana. Alhamdulillah, to yanzu kan gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Kar ku manta, wannan labari yana daga cikin fitattu 10 na ƙarshen shekara. Taya marubuciyar da like zai taimaka mata wajen samun damar lashe wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.